بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس
Shaye-shaye.
Rashin tsaro a ƙasa. San zuciya ne yake kai su.
Mata su suna bin samari ne.
To wai ina matsalar take? A ƙoƙarin da gidan talabijin mai albarka wato na kawo muku ƙayataccen shirye-shirye. A wannan karan mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai taken Ina Matsalar Take. Shirin Ina Matsalar Take shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo don samo mana mafita akan matsalolin da suka addabi al'umma a rayuwar yau da kullum, kamar ɓangaren rashin aikin yi, shaye-shaye, fyaɗe, cin zarafin yara da mata, rashin tarbiyya da taimakon juna da dai sauransu, tare da jin ra'ayoyin jama'a wanda a ƙarshe masana suke mana fashin baƙi don warware matsala. Mu kasance da shirin Ina Matsalar.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Kuna tare da Ammaz Online TV Channel a cikin shirinmu na zamantakewa, wanda a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan wane ne namiji na gari. Sunana Shafa'atu Abubakar Cika, ni ce jagoran shirin. Idan aka ce namiji, wata halitta ce ta Allah wadda Allah Subhanahu wata'ala ya samar da ita. So kuma to idan muka dawo akan maganar mu, wane ne namiji na gari? Shi yasa Annabi ke cewa in ja'akum man tardawna dinahu fazawwajuhu, idan ba ku aure shi ba takun fitnat fil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka yarda da addini sai zo ce ki a matsayin ki na mace ce yana son ki, ko a matsayin ka na uba ce yana son ƴarka, ko a matsayin ki na uwa ce yana son ƴarki, har yan nema yana son ta a matsayin cewa yana da addini, to ku auren masa da wannan yarinya. Idan ba ku auren masa da wannan yarinya ba, Annabi da kansa yake cewa takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir, fitina da banna da tashin hankali za su watsu a ƙasa a sanadiyyar kin ba wancan namiji matar da ya nema. So ina so in jawo hankali akan mata, musamman mu mata, cewa idan har kina so, wace hanya ce dace mace ta gane namiji na gari? Stages na farko, za ta iya ganin sai ta compare wannan hadisi da Annabi ke cewa in ja'akum man tardawna dinahu fazawwajuhu. Abu na farko, ki gane namiji matsayi ne a matsayin namiji na gari, ya zan yana da addini, yana da wayewa ta addinin Musulunci, amma ba wayewa ta 'yan boko ba. Abu na gaba, duk wanda ki ji aka ce miki yana da addini, za ki same shi yana da tsafta, za ki same shi yana da ɗumi, ma'ana ya san maganar da zai faɗi mai daɗi, yana kiyaye harshensa, sannan kuma za ki gani yana taka tsantsan duniya. Ma'ana idan har zo zai ce yana son ki, zai iya wani namiji zai tasta mace akan cewa ya tsaya ya gani shi duk da matsayin shi namiji na gari, bari ya samu ya za a iya gane mace ta gari. Zai tasta ta ko da bai yin abu, ya gane shin wai yaya macen take. To abin da ake son mata su gane da cewa idan namiji ya zo ya ce yana son ki, ki gane eh yana da addini, a matsayi na yana da ilimi, to abu na gaba zai ki iya ga tantancewa shi ya yanayin hulɗar shi da zamantakewa da mutane, ko kuma ya yanayin haƙurinsa, saboda most of them kin san zuciya kowa da Allah yadda ya kowa da Allah ya shi. Shi yasa Annabi ke cewa akwai a cikin jiki akwai wata tsoka, iza salaha salaha al-jasadu kulla wa iza fasada fasada jasadu kulla, ala wa hiya al-qalb. A cikin zuciya akwai wata tsoka. Wace ce a tsoka? Ita ce aka ce ya tsoka ya karama, wadda idan duk jiki ya lalace ita bata lalace ba, to jiki bai lalace ba, amma idan ta lalace gaba ɗaya duk jiki ya lalace. Annabi ya ce ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. So kuma abu na gaba wanda zan iya gane cewa wanda ya zo yana nema na, ko da yana da ilimi, yana da haƙuri, yana da tarbiyya, zan iya gane yanayin zamantakewa, ma'ana ya yanayin tsaftarsa. Yana ɗaya daga cikin mace ta gane cewa wanga namiji ya san kansa. Idan kana da addini, dole a same ka kana da tsafta, a same ka kana da haƙuri, ka san ya kamata idan aka ɓata ma rai ka san yadda za ka yi, cewa wace hanya ce dace ka bi, ma'ana kana zamantakewa. Shi yasa kullum muke ba 'yan mata haƙuri cewa idan wanda ya zo ya ce yana son ku, ba haka ɗaya ba ke daɗi soyayya ya kama ki ya ce in akan ki bana iya kwana, bana iya yi, suna ɗaya cewa kawai ne suna ganin kawai sai zuciyar mata suke yi. So ba haka ake gane namiji cewa yana son ki ba ko yana ƙaunar ki. To kuma idan ana so a gane namiji yana da tsafta, ba wai ya to neat ba, in gane shi kila ya sa ganila, ya sa gizna, ya sa hula, ya sa takalmi, ya sa agogo, wai in ga cewa kila ma yana warin turare, ba shi zan gane yana da tsafta. Wallahi haƙoran shi zan fara kallo, sannan in gane wanga da yake ce yana so na yana da tsafta. To ba wai irin haka nan ba. Ya dace mata sai su kiyaye akan wayannan abubuwa. Abu na gaba wanda zaki gane mijinki, wanda saurayin da yake yana son ki a matsayin idan har yana da ya shiga cikin wancan da Annabi ke cewa in ja'akum man tardawna dinahu, sai ki auna yanayin cewa yaya yanayin haƙurinsa yake. Saboda wani da yayi zuciya sai ki tafi gidanku na sake ki kaza kaza kaza, ko da ke kaza wallahi shi yasa kaza, da ke kaza zan sake ki, ko kuma in ki kaza wala bakin auren ki. So kin gani cewa Mace ta gane irin wayan ga abubuwa dace tun tana gidansu ta cewa da cewa wanga mu namijin da za ta aure ya yanayinsa yake, yaya abubuwansa yake, yaya ba wai anyhow kila ta ga namiji ba ita kace a'a. Saboda yanzu mata ba su ma iya, shi yasa annabi ke cewa mu mata, wannan hadisi da kuke gani yadda namiji yana da interest ya auri mace akan kyawunta, akan nasabarta, akan addininta, ko ba haka ba, akan ɗan gidan wana na hito. Haka ma ya ce annabi ke cewa ma auri ma abucin addini ko da hannayensa za su za ƙasa. Haka ma mata, wata mace tana son namiji akan kyawu, da haka amma Allah ya ce sai ya gwada ki ya gani, ki auri namiji saboda kyawu, wallahi to sai a gwada ki a gani. Afa ziban nasu an yi tarko an ya kulu amanna hum la yaktanun. So kuma idan ki auri namiji dan kyawu, Allah zai gani. Kin san mijin ki yana iya fita yana da ijiya guda biyu, sai ya zama mai ijiya guda. Abu na uku kuma, fa inna mal usri yusra, in ki aure shi akan kuɗi, Allah zai iya jarabta akan talaucin gada muke ciki. Sannan annabi dai daga ƙarshe ya ce muna ba ku shawara ku auri ma'abucin addini ko da hannayensa za su za ƙasa. Mana duk wayancin da ke gani dole sai Allah ya jarabta a cikin zamantakewa aure. To shi yasa ke ganin kullum ana faɗakarwa akan in mace za ta aure, ta aure ma'abucin addini. A nan zan tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.
أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من.